Abun ya tsaya ga maza ne kaɗai ko har ya shafi mata? Lafazin hadisi ya nuna shabun nasha'a fi ibadati rabbi. Kaga shab matashi, to amma baya nuna takaituwar abin akan namiji, ya shafi har shabba, kamar yadda rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, ko rajulani tahabba fillah, ko rajulun da imra'atun zatu mansibin wa jamal, ko rajulun tasaddaqa bi sadaqa, ko rajulun dhakara Allah khaliyan fa fadat ayna. Dukkan waɗannan lafuzza an ambaci maza ne ba wai dan nuna mata ba sa shiga ciki ba. Kun fahimta da kyau? Da aka ce rajul mafhum ne na laqab, laqabi ne ga jinsin halitta, ba wai suna ko sifa wanda zai nuna cewa kishiyar wannan sunan ko kishiyar sunan ba zai shiga ba. Laqabi ne, laqabi ko kishiyar sa ba ka cewa hukunci mai shafi kishiyar sa ba. Ina ba ta kuma fahimta. Da haka dai a mace ma yadda ake buƙatar saurayi namiji ya tashi da da'a da ibada, haka ake buƙatar budurwa ita ma kada kuruciya ta sa ta gigin budurci ya sa ta ta je ta yi abin da za ta jawo wa kanta fushin Ubangiji. To ake tafi ƙarfin shekan, tafi ƙarfin zuciyarta. Haka kuma yadda aka ce idan namiji mace kyakkyawa mai matsayi ta kira yake ce inni akhafu Allah, to haka mace idan wani namiji kyakkyawa mai matsayi ya kira ta zan yi fasikanci da ta kuma ga kuɗi, ita ma sai ta ce inni akhafu Allah. Ita ma in ta ce wannan tana da wannan lada. Haka da aka ce rajulun zakara Allah sabin, haka kuma ta ce ma zakarat Allah saliyatan. Haka ko bai ne wannan ba wai ya takaitu ba ne ba akan maza kaɗai, ya shafi maza ya shafi mata. Sai kuma wanda yake cewa to wannan kowane hali guda ɗaya shi kadai sa ne zai tabbatarwa da mutum wannan matsayi, ko kuma sai an haɗa guda bakwai? Ba sai an haɗa wannan guda bakwai. Kowane ɗaya ne akan karin kansa yake biya mutum wannan matsayi. Idan ka ci nasara kuma ka samu biyu daga cikin su ko har uku ko har huɗu da sun tabbata gare ka, to wannan ya zama falala kan falala ke. Amma kowane ɗaya na tabbatar maka matsayin da aka ambata. Sai tambaya ta ƙarshe wanda mai ita yake cewa yakan ga waɗansu yan uwa Ahlus sunna suna wata al'ada, shine idan mutum yana da wata buƙata sai ya sa a sauke masa alƙur'ani ko ya kira wa ƴan uwansa ko abokanansa domin a roƙa masa Allah kan wannan buƙata ta shi, kuma ya ɗan ba su wani abu na kuɗi. To shin wannan ɗin ya dace da sunna? Wannan kan bid'a ne, bid'a ne, bai halatta ba. Domin inda a ce yin wannan shar'antacce ne cikin addini, da sai manzon Allah ya fara yi ko sahabbansa su fara yi. Amma ba ka da wani hadisi da za a ce manzon Allah ya yi ko wata riwaya da za ta nuna maka sahabban manzon Allah sun yi irin wannan. Kuma ma jahilci ne ɗauka da muke cewa sai in mun karance Qur'ani gaba ɗaya Allah zai biya mana bukatun mu. Wannan munin zato ne ga Allah. Allah ta yi ujibu da'watad da'i idza da'a, ina an sa kiran mai kira idan ya kira ni. Ya ce sai in ya karanta Qur'ani, kuma ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ai ko da sahabbai ba dukkan su ba ne suka haddace Qur'ani, waɗansu sun haddace, waɗansu ba su haddace ba. Sun san wani ɓangare na ayoyi sun yi aiki kafin irin matsayi da Allah ya ba. To kuma ma idan muka ɗauka wai sai in mutum ya haddace Qur'ani gaba ɗaya ko ya karanta shi Allah zai biya masa bukatarsa. To duk cikin mutum 100 nawa ne za su iya karanta Qur'ani da kansu don su roƙo? Mutum nawa cikin 100? Kila ɗaya in sun yawa biyu. To wanda ko baya iya yi da kansa sai ya biya kuɗi sai a yi masa. To duk cikin mutum 100 in ka haɗa da wanda zai iya karancewa kansa Qur'ani da wanda kuma zai biya kuɗi a yi masa da sauran wanda ba zai iya yi ba ko ba zai iya ba da kuɗi a yi masa ba. Nawa ne cikin 100 su adadin masu yi ko da kansu ko da kuɗi in an kwatanta da sauran? Sun kai kashi 10? To abin nufi kashi 90 cikin 100 Ubangiji da Allah ba zai ansa addu'a su ba kenan har abada, tunda su ba za su iya sauke Qur'ani ko ba su da kuɗin za su je a yi musu. Idan mutum ya wannan kyautata zato yawa Allah ko muna zato, Ubangiji ko baya taɓa muna na masa zato. Jahilci ne ma wannan, bid'a ne wai a zo a ce sai an sauke Qur'ani za a yi addu'a. Ina fata kun fahimta da kyau. Ko kun Ahlus sunna suna yi to sun jahilci abin ne.
In ko sun kafe, to kaga kenan suna yin bid'a da gangan. A lokacin nan da'awar sunna ta tashi daga aiki. Dan duk dan sunna na halal ɗinka, abin da duk aka ce manzon Allah bai ba, ba zai tsaya ya kafe ba cewa shi kuma sai yayi, ko ya kare abin dan wata manufa ta ta duniya. Allah ya tsare mu. To daga yau nake ba ku hakurin cewa aiwatar da darasi na Riyadu Salihin a nan gurin zan kan ɗauki hutu. Darasin zai ci gaba, akwai ɗan uwa da nema ya riƙe mu har kafin uzurrukan da suka taso min in ga wucewar su. Shi ne ɗan uwa Malam Muhammad Nasir Yahya, wanda yake ɗaya ne daga cikin malamai masu da'awa, masu ƙoƙarin karantarwa da wa'azi. Ya yi karatu kuma a jami'ar musulunci ta Madina. Kusan mun yi zamani da shi tare a jami'ar, duk da ina gaba da shi da wajen shekara. Kuma ina ba ku tabbas ɗin cewa in dai za ku ba shi haɗin kai wajen sauraron karatun, za ku ƙaru ƙaruwa mai yawa. Wanda ko yayi yake yi, ba hadisin manzon Allah ke kawo shi ba, zaƙin baki na Ja'far ke kawo shi. Kaga wannan kuma yanzu za a bayyana ku a gane ku. Duk wanda hadisin manzon Allah ke kawo shi, to za a ci gaba da karanta wannan hadisi. Daga sati mai zuwa malam zai ci gaba daga babin da muka tsaya. Da kyar na lallabo shi dan ya riƙe mu ya ci gaba har zuwa lokacin da Ubangiji da Allah ya kaddara. Sun gaskiya akwai nauye-nauye a kaina masu tarin yawa gaske. Idan na ce zan biye wa dukkan abubuwa, ba zan iya yin su gaba ɗaya ba. Kuma ina son ku sabawa kanku sauraron malamai daban-daban. Kar ku saba kanku sauraron malami ɗaya. Abin da ni ba zan ba ku goyon baya ba shine ku saurari malami dan bid'a. Wannan ba wanda na ba shi wannan lafiya. Malami dan bid'a ne kai ka ne ya kawatar da kai daga tafarkin manzon Allah zuwa ga shi. Har yanzu idan ya kasance wato mutum zai saurari dan bid'a ne dan yin muqarana da na sunna, kuma ya kai wani mataki na ilimi, mataki na tamyizi, ko babu laifi. Amma wanda yake lalaban gaskiya a cikin duhu, ba ya da wani matakin kasa na ilimin addinin musulunci mai zurfi, dan bid'a zai kai ke. Amma dukkan malamin sunna, wallahi rabo ne mai yawa ku saurare. Ni na tabbatar in dai kun ba da haɗin kai za ku karu da shi Malam Nasir Yahya. Ina kyautata zaton sama da karuwar da kuke samu a wurin, za ku samu fa'ida mai tarin yawa ta tare da shi, dan ni na san shi kuma na san irin baiwar da Allah ya masa. Hafizin Alƙur'ani ne, kwas iri ɗaya muka yi. Kun ga irin yadda da nake faɗa muku za ku karu da malam Nazifi, waɗansu ba sai ba, amma wanda suka tsaya sun karu ko su karu ba. To haka al'amuran suke. Amma abin da Bahaushe ke cewa sabo suke mawa, in ka saba da wani malami sai ga cewa in ba shi ba baka da gwani. Wannan kuskure ne. In dai duk malamai suna ne ku saurari kowa. Wata rana ko kuna so ko ba ku so, dole wata rana za mu. To haka rayuwa take, da haka za ku saba kanku da wannan. Shi ne abin da nake muku nasiha da shi, kuma nake fatan za ku ba da cikakken haɗin kai, kuma na tabbatar Malam Nasir Yahaya za ku karu da shi, kuma zai ci gaba da zuwa daga sati mai zuwa insha Allah ta'ala. A yanzu haka Malam Nasir Yahaya na tare da ni, zan so ya tashi dan yawa mutane kalma ɗaya ko biyu, don waɗanda ba su san shi ba su san shi, waɗanda suka san shi kuma dama sun riga sun san shi. Duk wanda suke ɓangaren brigade, PRC, wace ce wace ce, kwanar gaba da masallacin cikin masala da sauransu, dama sun san shi tunda a kan ungure da sauransu. Kuma mun daɗe muna wa'azi tare kuma kafin tafiya jami'a musulmi. Malam Nasir, bismillah.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To ana hakika dai za a ci tare da tsari. Domin gaskiya malam ba shawara ta yi ba. Wallahi.
Allah ya sani na yi duk iya ƙoƙari na na zurge, to amma ya kare kansa da yamma. Abin da zan ce da ku, kama da wani ba wani ba ne, kuma rashin uwa rashin wata ya uwa ɗaki, wannan kawai shi ne. Kuma har kullum idan aka ce magaji sai ya zama magaji. Gaskiyar lamari, don kar a wurin da yake a hankali saboda uzurorin malam, amma ba da kuma wannan ba. To amma alhamdulillah, ina jin daɗi, akwai manyan ɗalibai wanda dama da su na ɗan kwana wasu da ke insha Allah ta'ala. Ina fatan nan wanda ke wannan jagoranci a cikin al'amuran. To shi malam ya shi addu'a akan babban aikin da ya sa gaba, Allah ya muku jagoranci. Allah Maɗaukaki ya azurta mu da baki ɗayan dominsa da ni da zan zo ɗin da ku masu zuwa. Wannan shi ne wato mafi da zuwan da zuwar kawai aiki da wani ke na da in dai ya zama da wani ana kawai karatun sa. Amma ina lalata muku, ina tabbatar muku, ba za ku samu karatu kamar irin na malam ba. Ban kai karatun malam ba, ban kai fasaha ta ba da abin da ya kamata a duk wanda ya sani ya san ma ta ba to illa dai abin da ake cewa ma la yudrak kulluhu kuma dai la yudrak kulluhu, abin da ba iya samu gaba ɗaya bai kamata a rasa da baki ɗaya ba. Insha Allah ta'ala, ni dai tunda malam ya riga ya ɗora min na karɓa, ko da mutum ɗaya dan zan samu a masallaci, insha Allah zan yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.